Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Fansa kashi na 5.
Barkanmu da jimirin sauraron littafin Fansa da ke zuwar muku a tashar Nazarta TV. A baya mun tsaya ne kamar haka.
To Hajiya, babu komai. Yauwa Diyana, Allah ya miki albarka. Yanzu ki je ki shirya, direba zai zo ya kai ku. To kawai ta ce ta miƙe ta fita tare da balawa Fahad harara.
Ku biyo mu a sannu a sannu, za mu ɗora ne kamar haka.
Tana fita bata jima sosai ba su Nabiya suka shigo ita da Anti Fatima. Wuri suka nema kusa da Sunur suka zauna, duk suka bada hankalinsu kan maman nasu. Ɗaya bayan ɗaya ta fara kallon su tana fitar da hawaye, sannan ta fara da cewa, dama na tara ku ne ba don komai ba sai dan na ba ku haƙuri. Fatima ke ce babba. Sai kuma ta yi shiru. Ta ci gaba da zubar da hawaye, gaba ɗaya hankalinsu ya yi masifar tashi. Sai da ta ɗan daɗe tana zubar da hawaye sannan ta ci gaba da cewa, kai kuma Fahad kai ne babba tunda kai ne namiji kuma kai kake tare da ‘yan uwanka. Ina so ka riƙe Nabiha da Nur, ka kula da tarbiyyarsu, duk da dai na san dukkansu sun san ciwon kansu, amma ina so ka ƙara saka musu ido sosai. Yau zan gaya muku abin da nake ta ɓoyewa shekara da shekaru, amma ina so ku min wani alƙawari guda ɗaya. Alƙawarin kuma shine ban yarda ku sanar da kowa ba, ko mahaifinku kar ku yadda ku nuna masa kun sani. Ina fatan za ku cika min wannan alƙawarin. Gaba ɗayansu suka haɗa baki suka ce, insha Allahu mun ba wanda zai ji. To Allah ya baku ikon cika alƙawari. Wato mahaifinku ya kasance. Kafin ta furta abin da take da niyyar faɗa, kawai ta ji ana ƙwala mata kira da mugun ƙarfi. Khadija! Gaba ɗayansu suka juya don ganin mai kira. SS tafi da suka gani tsaye bakin ƙofar ɗakin, idon shi sun cicciko sun yi ja, ran shi a ɓace ya ƙarasa shiga ɗakin yana nuna ta da yatsa. Kar ki yadda ki faɗi abin da kike son faɗa. Dan na ji duk abin da kuke faɗa. Dama mutane sun sha sanar da ni cewa ba so na kike ba, amma ina gani kamar wasa. Yau na tabbatar kuma wallahi yau ƙarshen zamana da ke ya zo. Ki je na sake ki saki biyu. Kuma wallahi kar ki yadda. Sai kuma ya yi shiru ya fice a ɗakin yana huci. Wasu zafafan hawaye ne suka fara zuba a ƙwayar idonta. Su ko yaran abin duniya duk ya ishe su, gashi an sa su a duhu, kuma ga cin mutuncin da mahaifinsu ya yi wa mahaifiyarsa a gabansu. Barin Fahad duk ya fi su jin haushi. Tsabar baƙin ciki da raɗaɗin da yake ji cikin zuciyar shi har wani ja yayi. Mom na kuka tana haɗa kayanta da na Kausar, suna biha su ma suna yi. Anti Fatima ce ma ta yi ƙarfin halin ba su haƙuri. Shi ko Fahad ɗakin shi ya koma tare da tsananin ɓacin rai da tunanin yadda zai yi ya gane me mahaifinsu yake ɓoye musu wanda baya so su sani. Haka yayi saƙawa da kwanciya. Bayan wasu lokuta, Mom har ta gama haɗa kayanta ta fito tana kuka, su Nur na yi wai su sai dai su tafi tare, amma ita kam ta ƙi fir. Haka ta fito da ƙyar ana ɓamɓare su Nur a jikinta, kuka suke kamar ransu zai fita. Haka motar Mom ta bar gidansu suna gani amma ba su da yadda za su yi. Malika tun da ta zo gidan bata taɓa jin tausayin su ba kamar yadda ta ji yau. Don koran da aka yi wa Nur fyaɗe daɗi ta ji, amma yau sai ta tsinci kanta da tausayin su da ya sa ta koma ɗaki ta kulle kanta ciki ta ci kuka har sai da ta gode Allah. Bayan ta gama kukan ne ta miƙe tare da tunanin to wai me zai sa har ta yi kuka, kuma me zai sa har ta ji tausayin wa'anda ba su san darajar ɗan adam ba. Ko dai ta tuno iyayenta ne, to ko dan shaƙuwar da suka yi da Hajiya ne. Da wannan tunanin ta tashi ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallar azahar. Ta idar ta ɗan yi karatun Alƙur'ani sannan ta ɗaga hannayenta sama ta fara addu'a. Ya Allah, duk wanda ya zalunce ni, Allah ka bi min haƙƙina. Ya Allah, duk wanda ya ci amanata, Allah ka bi min haƙƙina. Ya Allah, ka biya wa iyayena buƙatunsu na alkhairi. Allah ka cika min burina. Tana yi tana kuka har ta gama ta shafa sannan ta yi addu'o'in tsari. Wayar ta ce ta ji ta fara ƙara, da sauri ta ɗaga ta ga Al a kan sikirin ɗin waya a rubuce. Ɗauka ta daga ɓangaren Al ɗin ce ta ce, "Hello sis Malika, please ki zo bayan Sahad ki same ni yanzu, akwai magana da nake so mu yi da ke." To kawai ta ce ta suri takalmanta ta fice ba tare da kowa ya sani ba. Titi ta fita ta tare mai mashin ta hau suka tafi, ba su wani daɗe sosai ba suka isa. Ta sauka ta biya shi. Kiranta ta yi ta ce, "Ga ni fa a bakin Sahad." To ki zo bayan shi, ina wurin ina jiran ki. Ok to ga ni nan. Sauri sauri ta ƙarasa ta same ta cikin wani ƙaton hijabi da niƙab a fuskarta da safan hannu da na ƙafa, babu inda kake gani a jikinta sai ƙwayar idonta. Ni Dija na so na ga fuskar amma ban samu damar gani ba don ta rufe shi. To Malika, a gurguje dai bari mu yi abin da ya haɗa mu. Ki faɗa min gaskiya, ke ce kike kashe mutanen SS Tafida ko kuma ke kike sawa a kashe su? Waye MK? Sis, kar fa ki manta na sanar da ke cewa Dad ya ce kar na yadda na yi kisa. Idan na kuskura na yi har aka kama ni, to ni ma kashe ni za a yi. Wallahi ni ma ban san waye yake kisan nan ba. Ni ma bincike nake ko zan san waye shi ma.
Duk yanda aka yi fansa ya zo ɗauka, kuma MK ɗin dai shine, ko na ce ita ce mai yin kisan. To yanzu Malika, ya ake ciki ne? Ni kan fa na fi so a ɗauko disc ɗin nan don is very important fa. Yes, na fi ki sanin haka because tun da na zo shi nake nema, don Dad yana buƙatar sosai. Har yau wallahi na rasa inda yake, don kaf ɗakin SS Tafi da na duba babu. To a gaskiya Malika, idan babu hali kawai gara ki karya dokar Dad ɗin, ni ma zan karya dokar Mom, because mafita ɗaya ce kuma hanya ɗaya ce da za mu huce kaɗan daga cikin raɗaɗin da zuciyarmu take ciki. Mafitar kuwa shine mu saka rana mu je mu kashe SS Tafi da kawai, kowa ya huta. Idan ya so aka kama mu mun yi zaman prison. To ni ma dai tunanin da na yi kenan, amma kina ganin ba za mu tafka babban kuskure ba? Kin san fa an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan bishiya ba zai hango shi ba. Haka ne Malika, amma ni dai shawara ce na baki. Okay Al, zan je na yi shawara, komai na yanke zan kira ki. Okay, to ina jira, sai na ji ki. Juyawa ta yi da niyyar tafiya kawai ta ga mutum ya gifta da baƙaƙen kaya, amma bata ga fuskansa ba. Da sauri ta juyo ta kalli Malika ta ce, "Kin ga abin da na gani?" Eh, na gani dai. Giftawar mutum da baƙin kaya kuma kamar duk ya ji abin da muke faɗa. To shi kuma waye? Allah shi kyauta, cewar Al'amin. Malika ta faɗi tana shirin tafiya. Sannan suka yi sallama, kowa ya kama nashi wurin. Cikin sauri Malika ta koma gida, tana shiga ta ga gida cike da sojoji. A zuciyarta ta fara tunanin me ke faruwa kuma. Haka dai ta ƙarasa fat ɗinsu. Baba Adama ta gani riƙe da kwaf a hannunta tana shirin fita daga fat ɗin. Tsaida ta ta yi Baba Adama, da sauri ta juyo ta ga Diana fuska a ɗaure ta ce, "Haba Diana, ina kika shiga tun ɗazu ana ta neman ki, ga gida ba lafiya?" Ita ma Malika fuska a tamke ta ce, "Na je wurin ɗan uwana ne, ya zo daga ƙauye." To shine ko ki sanar da ɗaya daga cikin mu, kin sa Alhaji ya zo yana ci mana mutunci. To ni ina ruwana da cin mutuncinsa? Na ga tun safe na gama aiki na, kuma sai da na tambayi Hajiya kafin na fita. To Diana, ko kin manta yanzu Hajiya bata gidan nan ne? Ban manta ba baba, ni ma na kusa tafiya. Wata 2 kawai zan daɗa na tafi, don ba zan iya jurar rashin mutuncin 'yan gidan nan ba. Ai abin ne sai haƙuri Diana, mu ma nan duk haƙuri muke, don wallahi idan mutum bai kai zuciya nesa ba da tuni mu ma mun tafi tun kafin ki zo. Ko kuka ga za ku iya babu, wallahi wani abu kawai nake jira, me zan zauna na yi tunda uwar ɗakina ta tafi wadda ta san darajar mutane. Ai Hajiya kan ba baya ba wajen sanin darajar ɗan adam, don wallahi kin ga dai ba tafi awa 2 da tafiya ba amma har na fara kewarta. To yanzu taimaka ki kai min wannan falon Alhaji, cewar Baba Adam. Babu musu Malika ta karɓa ta fice, bata tsaya ko ina ba sai da red fat ɗin Hajiya. Tana ƙoƙarin shiga shi ma yana ƙoƙarin fitowa. Karaf suka haɗa ido da shi. Sake kwaf ɗin da ke hannunta ta yi suka zube ƙasa. Nuna ta fara yi yana kiran sunanta, Malika. Tare da cewa, "Barista Abbas, me ka zo yi a nan gidan?" Murmushi ya tsugunna ya fara tsince glass ɗin da ya fashe. Yana yi yana mata magana, "Malika, ke zan tambaya, me kika zo yi gidan nan? Dan na san baki da wani dangantaka da SS Tafida." Yana maganar har ya gama tsincewa. Kallonta yayi ya ce, "Malika, me ya kawo ki gidan SS Tafida? Ina so ki sanar da ni komai, kar ki ɓoye min. Kin san na san waye ke ko?" Wuƙi-wuƙi ta fara yi da ido, ta rasa abin da za ta ce masa. Suna cikin haka sai ga Fahad ya fito da sauri ta ɗauke tire ɗin ta fice don kar ma ya gane me ake ciki. Kiranta Barista Abbas ya soma yi, ko juyowa ta kalle shi bata yi ba, ba dai ta amsa. Maimaita sunan da Barista Abbas ya faɗi Fahad ya sake yi. "Malika, Malika, Malika." Sai da ya faɗa sau uku sannan ya girgiza kai ya ci gaba da tafiya tare da tunanin meye tsakaninta da Barista Abbas. A haka har ya shige mota ran shi a jagule. Yana fita bai tsaya ko ina ba sai gidan Fadil. A falo ya same su shi da matarsa suna kallo. Da sallama ya shiga ya zauna suka gaisa da matar Fadil. Ta kawo masa ruwa sannan ta ba su wuri. Kallon Fahad Fadil yayi ya ce, "Fahad, ya aka yi ne? Wai na ga Nur ta kira ni ɗazu tana kuka kuma ta ƙi ta sanar da ni me ke faruwa." Ruwa Fahad ya ɗauka ya sha sannan ya fara da cewa, Fadil, zan iya ce ma komai ma ya faru. Yanzu maganar da nake maka, mom ba ta gida." Ba ta gida kuma? Ban gane ba. Ina ta je? Ai dai na san ba zai wuce unguwa ba ko? Fadil, ni kaɗai na san irin zafin da nake ji cikin zuciyata. Wallahi yanda nake ji yau kamar na kashe kaina na huta da wannan duniyar da babu komai a cikinta sai tashin hankali. Ka ga Fahad, ban gane me kake nufi ba fa. Ka faɗa min ina mom ta je? Shine abin da nake son fara ji daga bakinka. Dad ya saki mom ɗazu da safe. Zumbur Fadil ya miƙe tare da zare ido waje. Saki fa ka ce Fahad? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya Dad ya tafka babban kuskure a rayuwarsa. Yanzu ina mom ɗin ta tafi? Wallahi ni ma ban sani ba. Tun ɗazu nake kiran wayoyinta duk a kashe. Kai, amma gaskiya abin bai yi kyau ba. Bara na gwada kiranta ko zai shiga. Fadil ya faɗa yana shirin dialing number ɗinta. Shi ma dai still hakan ya ji duk a kashe. Kallon Fadil yayi ya ce, kaga wallahi har yanzu a kashe. To yanzu ya za mu yi?
Ya ko za mu yi da ya wuce haƙuri, haka Allah ya ƙaddara, cewar Fahad. Fadil ne ya ce, to yanzu kana nufin haka za mu yi ta kallon su Nur? Murmushin yaƙe Fahad ya yi tare da cewa, to ya za mu yi da su? Su gode Allah ba su nemi komai sun rasa ba tunda Dad na musu, amma wato a zahirin gaskiya wato Fadil akwai abin da ke damuna, ko na ce yana ƙona min zuciya, kuma game da Dad ne. Wai shin me yake ɓoye mana ne wanda baya so mu sani? Allahu a'lamu, cewar Fadil. Fatan mu dai shine Allah ya sa su sasanta tsakanin su daban. Amin, cewar Fahad. Wato Fahad, dama ina so mu yi wata magana da kai. Oke Fadil, ina jin ka, Allah ya sa mai amfani ne. Amin. Wato Fahad, zaman ka haka yayi yawa yanzu. Ka kai level ɗin da za a ce kana da mace kusa da kai. Haba Fahad, me kuma kake nema? Na ɗaya ka yi karatu, kana da aikin yi. To me ya rage maka? Kar fa ka manta wata ɗaya fa na baka, gashi yanzu kana neman 35 years. Gaskiya ya kamata ka wa kanka faɗa. Fadil, wallahi na fi ka son na yi auren, amma har yanzu ba ni da wacce nake so. Haba Fahad, kar ka wa kanka ƙarya mana. Duk 'yan matan da ke bin ka, ka rasa wacce zaka zaɓa a cikin su? Duk ba su da kamun kai Fadil. Bari in faɗa ma gaskiya Fadil, wallahi Diana nake so, kuma ban san ta ina zan fara mata magana ba. Fadil yana daga zaune sai da ya miƙe. Diana fa kace Fahad? Anya ka san abin da kake faɗi kuwa? Kai ina ganin ba a hankalinka kake ba. Ka fara shaye-shaye ne. Murmushi Fahad ya ce, kwantar da hankalinka Fadil, zauna ka ji. A hayyacina nake magana kuma na san me nake. Meye a ciki dan na ce ina son ta? Na ga ai ita ma mutum ce kamar kowa. A'a babu komai, amma ai ka san waye Daddy ko? Ka san babu yanda za a yi ya aura maka talaka, kuma talakar ma 'yar aikin gidanku. Haba kai ma ka san ba zai yiwu ba. Fadil kenan a tunaninka ba, to wallahi wallahi sai na auri Diana, har in ta amince tana so na, ban ga wanda ya isa ya hana ni ba. Kai Fahad, banda cika baki fa, mu dai namu ido ne, cewar Fadil. A ɓangaren Malika ko tana komawa fat ɗinsu ta shige ɗaki ta ɗauko wayanta ta yi dialing namba ɗin Abi ɗinta. Bugu ɗaya ya ɗauka, hello dear, ya kike? Ya work? Hope komai fine. Kuka ta so mai ta ce, Abi ba lafiya because akwai big problems. Cikin tashin hankali ya ce, wacce irin matsala kenan dear? Hope ba asirinki ne ya tonu ba. No Abi, ba shi ba ne, amma yana dab da tonuwa. Ban gane ba Malika, ta ya aka yi haka? Ya aka yi kika yi sakaci? Abi ba sakaci ne ba, Barista Abbas ne ya zo wurin SS Tafi da yau kuma ban san me ya zo yi ba. Nan ta kwashe labarin yadda suka yi ta bashi. Barista Abbas a gidan SS Tafida? A lallai dole ki ruɗe Malika. Zan kira ki later. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Kin manta waye babanki ne? Jiki a sanye Malika ta kashe wayar tare da addu'a Allah ya sa kar Barista Abbas ya bata mata plan ɗinta. Bayan wasu lokuta sojoji sai bincike suke gidan SS Tafi da har yamma ba su gama ba. Malika ce ta fito ta je garden ɗin gidan ta nemi wuri ta zauna tana tunani. Tana cikin tunani ta ji kamar an taɓa ta, da sauri ta juya don ganin waye. Barista Abbas ta gani. Cikin jin haushi da razana ta ce, wai me haka ne kam Abbas? Kowa ya yi aikin shi, ka daina shigowa gonata. Murmushi ya ce, mai ɗaukar Malika, Abi ɗinki ne ya kira ni ɗazu ya sanar da ni komai. Amma ki yi hankali da gidan nan, dan na san baki san waye SS Tafi da ba. Abbas kenan. Kai dai zan ce baka san waye shi ba, dan ni kam tun ina karama na san sharrin shi da kuma waye shi. Me ka zo yi nan gidan? Wallahi shugaban ƙasa ne ya turo mu mu zo mu yi bincike akan wanda ke yin kisa. Okay to, Abbas ka yi aikinka in yi nawa, ba na so a san mun san juna ni da kai, kuma duk abin da ka gani cikin gidan nan kar ka taɓa, kuma ina so ka daina kirana da Malika cause ba su sani da sunan ba, da Diana suka sani. To Diana ba ki da kyau fa, na san waye ki, yanzu ya kike da rashin mutuncin 'yan gidan nan, dan na san ba haƙuri gare ki ba. Abbas, Abbas, kai ina ruwanka, ka tashi ka koma kan aikinka, kar a zo a ga mu tare. Duk abin da su Malika ke yi Fahad na kallon su amma bai jin abin da suke faɗi. Wani haushin Abbas ne ya ji ya turnike shi, dan shi duk a zaton shi santa yake. Suna cikin magana ne sai ga PA ɗin Alhaji ya zo ya ce wai Barista Abbas ya je ana kiran shi. Yana tafiya Malika ma ta miƙe za ta tafi. Tsaida ta PA ɗin yayi, Diana please ɗan tsaya, ina so na miki wata tambaya. Tambaya kuma? Ka yi haƙuri ina da abin yi. Mai magana anjima. To Diana, idan kin shirya sai ki min magana mu haɗu a nan ɗin ko? To kawai ta ce ta wuce tare da wasu irin tunanin to me yake son tambaya ta, ko dai ya so mu gane wani abu daga gare ta ne. Da wannan tambayoyin ta shige faɗin su. Bari mu duba halin da Hajiya ke ciki kuma. Zaune take ita da ƙawarta Dr. Jamila suna hira. Kai amma gaskiya Hajiya Khadija abun nan bai mun daɗi ba. Yanzu a ce duk zaman da kuka yi da Alhaji Tafi da na mutunci da ganin kima da mutuncin juna, sai yau kawai rana ɗaya ce ya sake ki, kuma abin takaici ma wai a gaban yaranki, gaskiya bai kyauta ba. Dakta, meye duniyar? Abin da mutum ya shuka shi zai girba fa. Kuma ita Bintar da ta haɗa muna duniya ko Allah zai tona mata asiri.
To ai abin baƙin cikin shine kar fa ki manta kina da yara mata kuma duk sun balaga. Ya kamata a ce suna da uwa a gabansu wacce za ta kula da tarbiyyarsu yadda ya kamata. To ya za su yi, dakta? Kaddara ce kuma ta riga da ta faru. Babu yadda suka iya kuma ni ma babu yadda na iya. Haka ne, amma Hajiya Khadija, da za ki bi shawara ta da kin koma gidan Alhaji Tafida, ko ba aure kin yi zaman yaranki. Kin ga idan kin aurar da su sai ki kama gabanki. Kai, gaskiya ba zan iya ba dakta. Irin cin mutuncin da Tafida ke min ai yayi yawa. Lokacin ina matsayin matarsa ma kenan. To bare yanzu da zan je na yi zaman yara, gaskiya ba zan iya ba. Ga dai Kausar na ɗauka tunda ita ce ƙarama, idan ta kai 18 years in ya buƙaci na bashi ita sai na bashi, amma komawa gidan shi kam ko a mafarki. Ina da kuɗi na kuma ina da gida a Kedi, zan koma da zama. Amma akwai abu guda ɗaya da nake tsoro dakta, ina tsoron ranar da Fahad zai san waye shi, ina tsoron wannan rana. Kin san duk rintsi duk wuya dole ya san waye shi. Haka ne Hajiya Khadija. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.